الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحديث القدسي، الله سبحانه وتعالى yana cewa: من لم يرضى بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda bai yarda da abubuwan da na riga na zartar a kansa ba, sannan wanda bai yarda da abubuwan da na riga na tsara cewa shine zai afku gare sa ba, sannan wanda bai yi haƙuri akan bala'u'uka da jarabawoyi da zan masa ba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to ya je ya nemi wani ubangiji ba ni ba, ya je wani ubangiji ba ni ba. Wata rana wani malami daga cikin malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya masu rahma ya kuma kiyaye mana waɗanda suke rayayyu a cikinsu, yana cewa na taho zan wuce, sai na ga wani bawan Allah, a wuyansa akwai sarƙa, ƙafafuwansa ma akwai sarƙa, ga wasu dogarawa suna bin bayansa. Da ya zo sai wannan bawan Allah ya kalle ni, sai ya gane ni. Sai nake cewa, ya nake ganin ka cikin wannan halin? Sai ya kalle ni kawai, sai ya kalli sama. Sai wannan malamin yake cewa sai na ga wannan bawan Allah ya ɗaga hannunsa sama ya kalle ni, yake cewa ina sanya ka ka zama wakili na a gurinsa, wato Allah. Sannan ina so ka faɗa mai cewa da a ce zai sanya sama ta zama ankwa ga wuyata, ƙasa kuma ta zama ankwa ga ƙafafuna, to ba zan taɓa barinsa ba, ba zan taɓa bijirewa umarninsa ba, ba zan taɓa bijirewa tafarkinsa ba, ba zan taɓa daina masa biyayya ba. Ku duba ƙarfin imani na bayan Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa, shin mu ma muna jin cewa da a ce Allah subhanahu wataala zai jarabce mu da wasu jarabawoyi, za mu ce mun bar addininsa ne, mun daina masa biyayya ne, ko kuma a'a, za mu roƙi Allah subhanahu wataala sabati ne da tabbata akan tafarkinsa? Allah subhanahu wataala ya ƙara mana sabati domin mu ci gaba da yin biyayya a gare sa saboda kafa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.